Uwar 'yan bariki, kashi na 29. Mama, dan Allah ki daina abin da kike. Wallahi bai kamata ba abin da kuke yi wa anti. Ba ta da damuwa wallahi. Don ubanki yi min shiru ko na ɓarje miki haƙora. Cewar anti Jidda ta faɗa tana ɗaga pillowcase. Tashi Ilham ta tawo sama kai tsaye ɗakin Mufida ta shiga. Tana zaune ta zuba takumi. Ba ma ta san ta shigo ba sai da ta ji ta taɓa ta. Da sauri ta ɗago ta ce, "Anti Ilham, ke ce?" Zama Ilham ta ce, "Tun ɗazu ina ta sallama amma baki ji ba. Tunanin me kike haka baki san na shigo ba? Tunani kuma? Baki buɗe dai baki kin yi magana ba yanda zan ji ki da kyau." Mufida ta faɗa tana ƙoƙarin danna damuwarta. Murmushi Ilham ta yi wanda ke cewa ya fi kuka ciwo. Dan Allah anti ki haƙuri akan abin da su mama ke miki. Insha Allah wata rana za su gane gaskiya. La ba komai wallahi, kar ki damu kanki. Da sauri Ilham ta ce, "Mufida, wallahi na san abin zai dame ki. Cin mutunci ya tsallake kanki ya dawo kan mahaifinki da ba su ji ba su gani ba. A dinga aibata miki su, dole zaki ji ba daɗi." Ƙasa da kai Mufida ce ta ce, "Don Allah mu bar maganan nan. Ni fa na ce miki ya wuce." Tashi Ilham ta yi tana yi mata godiya. Hararta ta yi. Dariya Ilham ta yi saka ta ce tana cewa, "Gobe muna da test ko anti?" Haɗarin Mufida ta ce, "Wallahi bana son wannan sunan da kike faɗa min. Ki kira ni da suna na ya fiye min daɗi. Sai kike Angul Aisha kutsi kutsi da nama na." Shiru Mufida ta yi har Ilham ta fita, bata ƙara cewa komai ba. Anguwar 'yan buta. Wasa wasa maganar ɓata Mufida yana neman shan ruwa, Naja ta faɗa tana gyara gashin kanta. Mamsa da ke gefe ta lelo wani ashar ta ƙunduma wa Naja, ta ci gaba da cewa, "Anya Naja kina da hankali kuwa? Wani irin zance kike ne? Insha Allah za ta dawo duk inda ta je." Naja ta ce, "Mamsi, ba dole na faɗa haka ba. Baba ma ya daina zancen. Da ya daina zancen ce muke yi baya addu'a. Ni wallahi zan ɓatar miki Naja. Dama cikin ki ne da ke yau. Kwana nawa baki kawo min balance ba. Ko ci da ke da nake a banza nake yi. Duk kun bi kun kwaso min basir kun cika min masan gida. Wallahi sauran ma su dawo. Sai sun bani kuɗin yasar da na saka a kai." Da sauri Naja ta ce, "Kai Mamsi, jifa ne kina aikin yaron Hajara Gulci ya miki kalanzir." Da sauri Mamsi ta yi saurin katse ta ce, "Sai kuma aka ce miki a cikin shadda zan zuba ko? To Mamsi, mu da ba ya ba, me zaki da shi?" A fusace ce, "Don ubanki zan yi da shi. Lallai Asabe yau kusan wata 2 amma kin rashe gindi kin zauna duk inda ta je ma ta dawo ko?" Lami ta faɗa tana sauke kayan kanta. Kwantar da kai Mamsi ta ce, "Baba, wallahi Allah na sani kullum da yarinyar nan nake kwana nake tashi. Kawai dai bayan da zan yi ne. Kina ji, jiya ma sai da na yi sadaka Allah ya bayyana ta a duk inda take." Wani kallo Baba Lami ta bi ta da shi ta ce, "Ƙaryar banza, ke ce za ki sadaka? Lallai kuwa ranar za a yi ruwan sama da ƙanƙara. A wannan son uban kuɗin naki za ki fidda sadaka?" Baba, sanin da kika yi min yanzu duk na canza. Awo, faɗa wanda baya tare da ke ko sanin da na yi wa ubanki talle wallahi baki mai ba saboda baki zauna da shi ba. Shiru Mamsi ta yi tun da ta lura abin da babu cin mutunci ne. Kwashe kayan da ta shiga da su ɗaki. Yayin da Naja ta tashi tana zabga wata ubar hamma ta ce, "Wallahi yau da dambun kaza nake sha'awa." Da sauri Mamsi ta ɗago tana kallon ta ta ce, "Ba na kuɗi na kafin ki siyo dambun kazar." Buga ƙafa Naja ta tana cewa, "Kai Mamsi, haba gaskiya abin da kike ba kya kyautawa. Ya sun ina ma laifi ki bari in na fito da kuɗi kya min haka. Yanzu idan bana ci kullum ana ƙwaƙulata wallahi da tuni wata cutar ta kama ni. Amma yanzu kalle ni full option, komai ya cika yayi fam yawa an zana." Ta baki Mamsi ta ce, "Full supplement dai. Kai Mamsi, kalle ni fa da kyau ki ga yadda komai ya je. Abba a banza na fi su o'o farin jini ba. A gidan ubanki kika fi ni. A rana samari nawa suke zuwa gurinki?" Jalila ta faɗa tana shigowa cikin ɗakin. Dariya Naja ta ce, "Ba ni da lokacin ki." Buɗe baki zai ta za ta yi magana. Da sauri ta tashi ta fita ta shiga kwara amai. Tashi Asabe Reza ta ce, "Tab, yau ana yin ta. Dan ubanki wa ya ce miki tafi ki kwaso ciki? Na ci da ke? Na ci da ɗan cikin ki? Ba zai yiwu ba. Idan kina son abinki to billahi lazi ki kira wanda ya miki ciki na ya mai bil. Ina dalili in ci da gardiya in ci da ɗan gardi?" Ɗagowa Jalila ta yi cikin mamaki ta ce, "Mamsi, ciki fa kika ce, wa ya ce miki ina da ciki? Ubanki ne ya faɗa min. Kar ki maida ni dusa mana." Wanke fuskar ta ta yi ta zauna a kan turmi ta ce, "Wallahi Mamsi ban san ina da shi ba." Au, dama ashe ke iskar ƙarya ce.
Sai yanzu kika fara ɗaukan ciki kenan? Ban sai ta faɗa tana zama a dokin ƙofa. Ba za ki gane ba wallahi. Kwana 2 na shafa da shan magani shi ya saka ma na ɗauka. Amma insha Allah zuwa dare sai fita daga cikina. Ban shirya haihuwa ba wallahi. Wata uwar dariya Naja ta saki tana ɗaki har ta fita. Ita abin nan ma yi mata daɗi wallahi. Gyara zama Mamsi ta ce, ban hana ki zama da ɗanki a cikin gidan nan ba. Amma ki tabbatar wallahi duk kwana ɗaya sai kin bani kuɗi. Sannan sai ubansa ya zo na yi mai bil ya biya ni. Domin ku ci ina ci da ku kuma yana ci da 'ya'yanku. Ai wannan rashin imani wallahi.